Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu namu na labarin wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon shirye-shiryenmu a sanar da ku. A cikin labaran za ku cewar an baiwa ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, Declan Rice, damar ya je a gwada lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙungiyoyin biyu na tattaunawa yadda za a kasa kuɗin cinikin ɗan wasan na fam miliyan 105. A nan kuma, shi kuwa kocin West Ham David Moyes yana harin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana na ƙasar Belgium mai shekaru 21 da ɗan wasan tsakiya na Juventus Denis Zakaria ɗan ƙasar Switzerland mai shekaru 26 da kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kaftin Harry Maguire, kamar da rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, a shirye Bayern Munich take ta bayar da fam miliyan 80 domin a sayar mata da ɗan wasa Harry Kane bayan da Tottenham ta ƙi yarda da tayin fam miliyan 60.2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Jamus ta yi a kan kaftin ɗin na ƙasar Ingila. Manchester United za ta gabatar da buƙatar ta na sayan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ecuador na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Moises Caicedo mai shekaru 26, bayan da ta fara tuntuɓar ɗan wasan a wannan makon, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ɗin za su tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a nan gaba, ko in ce a cikin wannan makon, domin kawar da matsalar da suka samu na cinikin ɗan wasa Mason Mount. A nan kuma, ɗan wasan tsakiya na ƙasar Spain Gabri Veiga, wanda kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic ya tanadi sayar da shi akan Euro miliyan 40 ga duk mai son sayan ɗan wasan, ya kasance wanda Manchester City ke nema a yanzu, yayin da Liverpool da Chelsea su ma suka sa ido akan matashin na ƙasar Sipaniya mai shekaru 26, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta sayar da ɗan wasanta na gaba na gefe Hudson Odoi na Ingila a kan fam miliyan 15, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ke ƙasar Ingila ta nuna sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ya ce Manchester United ta shirya biyan Euro miliyan 80 a kan ɗan wasan gaban ƙasar Portugal Goncalo Ramos, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun tabbatar da cewa Real Madrid a shirye take ta karɓi tayin Euro miliyan 90 ga dukkan ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasa Federico Valverde, wanda Liverpool ce ke kan gaba a zawarcin ɗan wasan na ƙasar Uruguay, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Real Madrid ta sanar da sabunta kwantiragin Vinicius da Rodrygo, Militao da Camavinga nan ba da jimawa ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Camavinga na Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Camavinga na iya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har shekara ta 2028. A nan kuma, a cewar jaridar nan ta ESPN, mafarkin matashin ɗan wasan tsakiya mai cike da basira ɗan asalin ƙasar Turkiyya Arda Güler shine buga wasa a Real Madrid, kasance yana goyon bayan ƙungiyar tun zamanin Mesut Ozil, wanda shine abin koyinsa a ƙwallon ƙafa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.